Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan lokaci namu mai albarka.
Dawa na dace.
Kashi na 34.
Ta sulale jikin ƙofar, ta sake saka kanta tsakanin cinyoyinta, ta fashe da wani irin kuka mai ciwo. A ranta tana ta astaghfirullah da ambaton sunan Allah, ayyanawa take yi, Allah kai ne, Allah ka cire min abin da ke raina ya zama kamar bai taɓa
Ya zamo kamar bai taɓa wanzuwa ba a ruhina. Ya Ubangijin sammai da ƙasai, ka saka min soyayyar mijina fiye da ta kowa a cikin zuciyata. Ka bani ikon yi masa biyayya da dukkan lokacina a kansa. Ya Allah, ka ji ƙaina idan har ba zan iya manta abin da ke raina ba, ka amshi raina. Na zo gare ka tun kafin na ƙona kaina. Ina tawassuli da sunayenka tsarkaka, ka tsare ni da faɗawa halaka akan makauniyar soyayya. A falo kuwa jiki tamkar an zare mata laka ta zauna ƙasa. Tana sauke ajiyar zuciya a bayyane, sai dai muryar ta ƙasa-ƙasa sosai ta ce, Rauda na, ta wani fannin zan fi farin ciki a ce kin watsar ɗin, domin matar da ake maimaita matarsa ce, ba zan taɓa so wani abu ya haɗa ki da ita ba a rayuwa, don kuwa kuɗin iyayenta sun ba ta dama sosai na ɗaukan duniya a matabbata. Na ga status ɗin matar yayanta tana ɗora yau ne ɗaurin aurenta, buri ya cika, yau ta auri sarki. Eh lallai abubuwa za su ƙaru har su wuce da. Sam halayyar ku ba iri ɗaya ba ce. Ita ko gaisawa ba ta yi da talaka, ba ta hulɗa da mace mai muni ko baƙa, domin ko mai aikinta fara ce kyakkyawa. Yarinyar nan ban san a inda ta gano ta ba, amma idan ana kiran mutum ɗan adam da azal, tabbas ita ce. Tana da raini fiye da tunanin mutum, kuma idan tana waje ta tsani a ce wani ɗan adam ya fi ta a wajen, sai ta yi da ta yi da yiwuwa ta zamo ita ce ta sama da uban kowa. Ni kam ina tausaya masa, don ko tata mahaifiyar ita ke yi mata biyayya, balle uwar miji, da wahala ta girmama mahaifiyarsa. Kai ma lallai da an yi ƙulli ƙullin kubura da 'yar mutane kuwa. He, Shahid ya faɗa a karo na uku kenan tunda suka jiyo suka dawo falonsa suka zauna. Yana zaune ne amma tamkar gunki. Ga fira a bakin Shahid ɗin a yau, amma kuma abokin yin kamar baya cikin duniyar masu rai. Lafiyarka kuwa? Shahid ya faɗa, fuskarsa na nuna alamun damuwa. Rawanin da ke kansa ya shiga kuncewa har ya warware shi, ya sauke hular da ke ciki. Hakan ya ba gashinsa damar bayyana. Ya cire agogon da ke hannunsa haɗi da kai hannayensa wajen goshinsa ya ringa murzawa. Ƙirjinsa na yi masa wani irin zafi, ƙwaƙwalwarsa na tafasa, hankalinsa gaba ɗaya tamkar ba nasa ba. Duniyar kaf ta yi masa ƙunci fiye da tunanin bawa. A hankali ya sake kallon Shahid, muryarsa can ciki ya furta, ta yarda ta aure shi? Shahid ta yarda ta aure shi? Daga haka ya ɗauko wayarsa ƙirar Samsung wacce ake ninka ta a buɗe, ga hoton ƙunshi a hannun mace, ya haska saman sikirin ɗin. A hankali ya shiga wajen message ya buɗe ya miƙa Shahid, sannan ya miƙe tsaye ya saka hannayensa cikin aljihun wandonsa ya ringa kai kawo yana ta faman kiran sunan Allah, don ya sani shi kaɗai ya isa ya sanyayar masa da zuciya irin halin da yake cikin nan. Shahid ya karanta ya kai sau 10. Duk idan ya karanta kuma sai ya ɗago ya dubi Yusuf, sai ya sake karantawa. Ya salam, dama a gidan nan take? Dama a kusa da kai take? Shahid ya tambaya, hakan ya sa Yusuf dakatawa, ya ɗago idanuwansa ya zuba saman leɓensa kuwa ya yi jajir, ya dantse shi sosai. Na san me zaka ce? Yaya ina ji ina gani ko? Yusuf ya faɗa yana kallonsa, don ya sani sarai Shahid akan magana irin wannan kullum faɗa masa yake yi ya daina kiran soyayya azal, ya gwada ya gani babu abin da ya kai soyayya daɗi a gidan duniya, amma sai ya yi murmushi ya ce baya cikin wannan gangancin, ko da ta tare sai ya sake ta. Ina zuwa, Shahid ya faɗa a zafafe ya miƙe da nufin fita. Yusuf ya yi gaggawar riƙo alkyabbarsa ya dawo da shi yana dubansa a tausashe ya ce, a'a please. Shahid rai ɓace ya ce, ka san kuwa a wani irin hali kake ƙoƙarin saka kanka? Ka san irin girman rikicin da kake ƙoƙarin nunawa za ka shiga kenan? Waye kake son burgewa da nuna wannan halin? Mace ce fa, ina mai tabbatar maka ko da mutuwa za ta yi tana iya riƙe damuwarta a kanka. Ya salam, akan me za ka bari ta aure shi? Dan tana son shi, Yusuf ya faɗa da muryarsa da take nuna yana dab da gazawa. Sakin alkyabbar Shahid ya yi, ya juye ya nufi cikin bedroom ɗinsa, ya buɗe wajen ajiyar magungunansa, ya ciro na ciwon kai, ya buɗe fridge ya ciro ƙaramin ruwa ya ɓalle ya haɗiya ya haɗi maganin, sannan ya juyo yana kallon Shahid da ya harɗe hannayensa yana kallon sa ya ce, Idan ka ji ana cewa macen da ba za a iya aure ba gaba ɗaya ita ce. Dan da ka ganta a nan akan kuɗi ko sai ta shaƙi wuyanka. Dambe kuwa babu kalar wanda bata yi ba na gani. Wanda na yi niyya ta ga na ga tana yi nake bari ta gani a lokacin da take yi, amma ina faɗa maka ko a kwalar rigarta. Kai dai halayya sak na rashin jin magana, amma ban taɓa jin haushinta ba dan na san dalilin da yasa take cikin wannan halin. Shahid tana da yaro, hakan bai taɓa damuna ba. Da ido take bin ta tas, sai dai ka ji ina sauke ajiyar zuciya. Kamanninta yadda ka san fulawa. Ya ƙara shi yana sauke ɗan murmushi haɗi da tattare girar goshinsa. Sai kuma ya kintse lokaci guda ya ce, na zata za ta ture, don ko da saura minti ɗaya a ɗaura mata shi zan katse. Hakan ya sa wayar nan ba ta fita a hannuna sai yanzu da na baka. Kaga shiru, ba message ɗinta, ba kiranta. Da a ce ba ta son sa ko da kaɗan ne, da ta lalata wannan auren nasu. Shi yasa na ce ba zan taɓa yafe mata ba. Ta iza saka na yarda cewa soyayya ita ce azal ɗina. Shahid kasa furta komai yayi, yana kallon sa ya cire rigar da ke jikinsa ya nufi bed ɗinsa. A taƙaice ya ce, please ka hana zuwa kowa inda nake. Da wata Hajiya ta aura min ta sauka ɓangaren ma idan na shirya raba bed ɗina ta zo. Daga nan ya rintsa idanuwansa ya ci gaba da juyawa a saman gadon. Abu ɗaya yake son gani a gabansa a yanzu ita ce ya buɗe ido cikin ido ya ce nawa take so da har ta iya zaɓar kuɗaɗen can a kansa. Ta san me yake iya bata. Ta san shi me ya mallaka a duniya ne. Yana so a ce ya ganta ido cikin ido ta faɗa masa shi za ta sake ba, ba wai wani can ta bashi jikinta ba. Za ta iya zuwa ta ga wani ba shi ba. Ita ai ba yarinya ba ce, ba kuma makauniya ba ce. Ya tabbata a irin yadda ya karance ta, ta jima da gane abin da yake ransa. Yarda ne ba ta yi ba bayan shi ya yarda da wanda yake ganin a nata idanuwa. Wayyo Allah, ya Allah, haka azabar nan take, ashe zafi ne da ita mai ƙarfin gaske. Rauda, ba zan taɓa yafe miki ba, yake faɗa muryarsa a shaƙe, jikinsa kuwa ya kama hautsinewa da zafin zazzaɓi. Shahid duk murnar da yake na auren abokinsa sai abin ya sare masa. Shi da a ce zai yarda wallahi a yanzu yanzu sai ta amsa sunan matarsa. Sai dai irin yadda ya ƙullace ta abin ya bashi tsoro ainun, kuma a yanzu ba zai taɓa yarda a ce da shi laifinsa ba ne. Ba ma zai ba da damar nan ba in dai Yusuf ne. Ba zai yarda cewar shi ne ya dace ya ƙwato ta ba, yadda ita ta da kanta ba za ta ankara da ta shiga wajen da fitarta zai yi wuya ba. Sai ga shi wani ya riƙe ta a lokacin da bai shirya rabuwa da ita ba. Hucin numfashi ya fitar a wayarsa ya yi wa Sarkin Bulala text. Minti kaɗan sai gashi ya shigo da duka kansa a ƙasa bayan ya kawo gaisuwa wajen aminin ubangidansa. Sannan ya yi shiru yana jiran saƙon mai Damagaram. Sai da ya gama daidaita abin da zai isar ya ce, tabbatar da an hana kowa shigowa, ka je ka sanar wajen Hajiya Babba a sauke amarya a ɓangaren kakar marayu. Ka sanar mata umarni ne daga uban marayu. An gama ranka ya daɗe. A huta lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana. Mai wuyar yanka ya fita yana kirari, shi kuwa ya gyara zamansa ya shiga tunanin yadda zai yi da wannan jirgegen abokin nasa. Yadda zai koya masa haƙuri da halin mata, ya kuma faɗa masa sai ana taro su. Idan har aka ce za a yi da su yadda ake yi da namiji, tsaf za su haɗa maka cutar da likita zai kasa gani. A zo ana maka ɗan turare ana faɗin ai jifa ne, bayan ba wani jifa, abubuwan mata ne kawai ka afka. Saƙo na isa wajen Hajiya da gaggawa ta sa aka hau mota aka nufi gidan su amarya. A nan cikin gidan kuwa ta sa aka ba ta wayarta ta yi kiran layin ma ta sanar mata cewa ɓangaren ta amarya za ta sauka. Maza a shiga shirya mata wajen zama. A lokacin da aka sanarwa ma sai ta rasa me hakan kuma yake nufi. Ɓangaren ta dai ɓangaren ta ne. Sai ta shiga neman layin Yusuf ɗin amma ba ta shiga. Dan Shahid na tura saƙon ya kashe wayoyin dan ya tabbata sai an yi kaje ka zo da maganar, don kuwa rigima ce wannan ai yake son saka mutane a ciki. Ganin bata samun layi sai ta saka alkyabbarta ta nuna wa 'yar uwarta tana zuwa. Ta bi ta hanyar su da ke sada su da juna ta nufi ɓangaren Hajiya. Tana zuwa ta tarar da Hajiya ita ke taro domin danƙam ana ta kai kawo, tsofaffin 'yan gayu sun cika wajen Hajiya gaba da baya. Sai sha'ani ake na harkar sarki da ƙawayenta. Bayan ta gama Sai sha'ani ake na kakar sarki da ƙawayenta. Bayan ta gama gaishe su, sai ta je ɗakin Hajiya ta zauna tana jiranta don ta gabatar ta gane wajenta ta zo. Mintuna ƙalilan tsakanin Hajiyar ta shigo, ta sha les ɗan ubansu da gold a wuyanta da hannayenta. Har ga Allah ma sai da ta yi mamakin yadda aka yi ta iya jure shigar nan a jikinta duba da shekarunta. Da matuƙar girmamawa ma ta ce, "Hajiya, dangane da maganar sauke amarya a wajena, na ce me zai hana a same shi a ji dalilinsa, duba da yanayin yadda aka saba. Lafiya ƙalau ba a saba kawo amarya a sauke ta wani wajen ba, ba ɗakinta ba. Kar a je wani abinsa ke damunsa ya yanke hukuncin haka ya cutar da 'yar mutane." Sai da ma ta dasa aya sannan Hajiya ta sauke ajiyar zuciya, ita ma abin a ranta. Sai dai ita kan babu abin da za ta iya yi a yanzu da ya wuce abin da ya faɗa ɗin. Don haka da kula ta ce, "Kin gane? A sauke ta inda ya ce ɗin. Tunda ya yi biyayyar nan aka yi auren nan, na fi so a bi shi a hankali har zama ya zaunu. Idan aka watse sai ku tattauna, in ya yarda sai ta je can ɗin, in kuwa ya ƙiya sai dai zamanta a nan ɗin. Kina ganin saboda kayan ɗakin can sai da na yi kiran mahaifinta da kaina na ce masa ya dace ya tsawatar wa duk wani mai son sako min kace na ce a tafiyar nan, domin ba zai taɓa yiwuwa ba a saka shi surutu akan abin da ya yanke. Da ya ce kar a zo masa da komai don gardama da nuna ana da shi, sai da aka zo ɗin. Ni kuwa na sa an sauke a can don ba zan taɓa bari a sani ba ni kam." Sosai ta yi mamakin wasu kalamai a furucin Hajiya, sai dai bata nuna ba, ta miƙe ta koma ɓangarenta ba tare da ta Musa ba. Amma abu ɗaya ta sani, idan har ta same shi kafin a kawo matarsa, babu mai sauke mata ita a ɓangarenta gaskiya. Ta yaya za ta iya zama tare da suruka? A'a, kar ya fara yi mata haka. Ba ta son fitina ita kam, su je can su shirya kansu, su tattali junansu. A gidan su amarya kuwa biki bidiri, a nan ake bikin mai suna biki, domin babu ce kawai babu a wannan rana, don tun daga kan uwar amarya har zuwa autar gidansu babu wacce ba ta canza tufa sau 5 zuwa wannan lokacin ba. Dama bikin gidansu haka ne, idan aka ce ana sabgar da ta shafe su zaka ga suna canza tufa tamkar a jikin rijiya suke janyo kuɗaɗen siyan su. Makiɗa kuwa kala-kala tun daga na Nijar har na maƙotanmu wato Najeriya. Su ne ke waƙe-waƙen ahalin gidan baki ɗaya da waƙoƙinsu kala-kala na amarya da angonta. Ana cikin wannan shagalin saƙo ya iso masu cewar idan an je da amarya a ɓangaren mahaifiyarsa za a aje ta. Yayar Amna ce aka fara sanarwa saƙon. A gigice ta miƙe daga wajen kiɗan, nan ta nufi ciki tana faɗan samun mahaifiyarsu, don bata jima da komawa ba daga wajen kiɗan ta fito ta zube wa makaɗa ‘yan kuɗaɗe. A lokacin da ta same ta tana cikin ƙawayenta, bata sanar mata ba sai da ta kiraye ta ciki, don a rayuwar da suka saba da mahaifiyarsu ta koya musu ko aminanta ba ta lamunce su ji sirrinta ba, bale mutanen gidan da suka zagaye. Suna shiga ta sanar mata wannan bayanin da ya saka uwar yin turus kafin ta ɗan yi wani yanayi da fuskarta. Sai kuma ta kai wajen kujerar ɗakinta ta zauna tana faɗin, "Ba ni wayata na yi kiran Hajiya." A'a fa, ba zai yiwu ba fa, dama ta faɗa min in shirya Amna sosai don uwarsa ta fi ƙarfinsa, ta gama shanye shi sai yadda ta yi da shi, don bala'i ba ma za ta bari ta je ɗakinta daren farko ba, sai dai a sauke ta a wajenta. Ta yi mata uban meto. A'a fa, kar matan nan ta saka ta shigo lamarina, don na yi watsi da ita baya, ba yana ce min komai akan yarinyata ba, kuma tunda Amna ta nuna ta ji ta gani tana son sa an gama, sai dai manta da ita uwar tasa ba dai Amna ba. Wayar ta miƙo mata cike da isa ta danna wa Hajiya Rufaida kira, wato mahaifiyarsu Salima, ita ta sani a familin, tare suka yi karatu, kuma a rayuwa ta yau da gobe idan wani abu ya same su sukan ziyarci juna. A yanzu da maganar auren nan ta ƙullu kuwa sai zumunci yake son dawowa sabo dal, saboda Hajiyar ta faɗa masu gaskiyar lamari cewar sai sun yi da gaske saboda mahaifiyar Malik muguwa ce, ƙiri-ƙiri ta raba su da mijinsu, haka kuma ɗanta ta gama shanye shi sai yadda ta yi da shi. Da taƙama kalar yadda take ji da kanta a matsayinta na matar gagarumin mai kuɗi, ta amsa sallamar Hajiya, ta ɗan ja iska cike da isa ta ce, "Hajiya, yanzu magana ta zo min, kishiyarki ta ce wai a fat ɗinta za a sauke amarya, ta san kuwa da wa take tafe?" Hajiya da bata san ba ma maganar sai da ta miƙe zaune tana mutsike idanuwanta, saboda tunda ta zo ta shiga da nufin za ta yi sallah ta yi kwanciyarta tana hutawa don ta gaji sosai da hayaniyar nan. Gashi yanzu komai ya zama na Bala'i. Jiranka kawai ake yi a ga kayi wani abin yanzu a rikita maka lissafi. A nutse ita ma ta da kalar nata isar ta ce, "Wai Amira ɗin ta faɗi haka? Yaushe kuma?" Cike da basarwa irin ta masu kuɗi ta ce, "Yanzu mama ta zo min da maganar. Hajiya, ba zan yarda da wannan abubuwan ba fa. Gaskiya na san darajar 'ya'yana kuma mun san 'yancin kanmu. Tun kafin ta shiga za ta fara gasa mata aya a hannu." Hajiya ta taɓe baki tana gyara zamanta ta ce, "Kaɗan kika gani a tarin muguntar nan matar nan. Idan kika yi wasa sai an rikita miki lissafi, yarinyar kuma tana ji tana gani sai mijinta ya gagare ta." Lallai kuwa. Sai dai ita ɗanta ya gagare ta wallahi. Zan yi kiran ki Hajiya, amma ki shirya tarbata, don kuwa tun da na ji haka ni ce zan kai Amna ɗakinta. Ta datse kiran tana wani murmushi abin tsoro tana kaɗa ƙafa. Ta dubi mama, wato ‘yarta mai sunan mahaifiyarta, ta ce, "Mama, je ki ce a yi a tashi kiɗan nan, Amna ta shigo da wuri don a shirya ta da wuri. Insha Allah ni zan kai ta ɗakinta." Wuciya mama ta yi tana ta kaɗa mazaunai tana tunanin ai ba ma zai yiwu ba wallahi a ce za a tafka musu wannan rashin mutuncin. Ina sun shirya tsaf shiga gidan nan ba don su fito kwana kusa ba, kuma duk wata matsala da ke iya kunno musu a shirye suke tsaf da tarkato ta kowacce ce. Yamma na yi aka shiga hada-hadar Rauda ɓangaren Hajiya. Ma da ‘yan uwanta ne suka kai Rauda suka miƙa ta hannun Hajiya, sannan suka koma falo domin wankan amarya. Hajiya ce za ta yi da kanta ta shirya amarya, shirin da sun sani ba a ɗiga wa amarya ko kwalli balle a zancen wani make-up na rashin tsari. Domin Hajiya a kullum takan ƙalubalanci irin rayuwar nan. Takan ce ina amfanin wannan rayuwa ka wanke budurwa za ka miƙa ta ɗakinta ka bari a kwalliye mata fuska kamar wata wacce ta gama watsar da kanta a titi. Su dai suna waje suka yi sallolinsu na magariba, sannan aka shiga har fira ana jiran isha. A cikin ɗakin Hajiya kuwa Rauda na cikin wani hali na matsanancin mutuwar zuciya da tunani. Sai dai tunda Hajiya ta zo hankalinta ta koma kan Hajiya, domin tunda take magana ta kusa da kusa bata taɓa haɗaya da Hajiya ba. Hajiyar dai ta san ta, ita ma karya take ta ce bata san wace ce Hajiya da dukkan sauran halayyarta ba. Sai dai a yau sai take ganin daban, balle da aka gama yi mata wanka irin na amare, Hajiyar ta bata wata jallabiya da hijabinta ta umarce ta ta saka ta yi sallah. Bayan ta gama ta umarce ta kan ta hau abin ƙamshi, ta hau ta yi zaune a kan. Hajiya ta shiga yi mata nasiha, ƙwarai nasiha ce, nasiha ta zaman duniya wacce idan ka yi abin da aka faɗa maka lallai ka tanada har da na lahira. Domin bata taɓa tunanin Hajiya za ta dube ta ba, balle wai har ta damu da yi mata nasiha da faɗa da kakkausar murya akan aure da darajarsa. Sai da
Hausawa sun ce mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha romansa. Kuma duk mai haƙuri da ƙaddara shi ke cin ribar zaman duniya. An yi wani zamani a cikin wani yanayi a cikin gidan sarauta. Al'amura sun faru na ban al'ajabi da kuma ban mamaki. Shin menene? Dr. Nawwara. Wace ce ita? Ya tarihin rayuwarta yake? Dr. Nawwara. Mu kasance da mu da ku domin jin wannan shahararren littafi da ke kan YouTube channel ɗinmu mai suna Taskar Makaranci. Dr. Nawwara ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Ummu Mahir, Mrs. Green.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama wanda zai rikita lissafin mai saurare. Ba na jin mun taɓa kawo muku littafi mai kyan gaske kamar sa. Dr. Nawwara daga Taskar Makaranci.